أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alhairi. To, kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tunda duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba alayhi salatu wassalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallahu. Ba a taɓa samun wani annabi wanda Allah ya aiko shi ya zo wannan duniya aka samu saɓani akan wannan kalma ba. Ina ka misali da Annabi Adam alayhi salatu wassalam, saboda kasancewarsa a shari'a shine annabi na farko. Annabi Adam, kamar inda aka sani, Allah subhanahu wata'ala ya gayyaci mala'iku a saman saman bakwai. In an ce saman saman bakwai, inda ba sama, nan ne saman saman bakwai. Ƙur'ani ya ce saba'a samawatin ɗibaƙa, sama bakwai ce. In ka tsallake sama ta bakwai, to ba wata sama, sai dai ka ga lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da sauran fadoji na la ilaha illallah. Amma batun sama babu, ko aljanna ba a sama take ba, sai dai mu a nan duniya an kai nan ina ka tafi, shikenan sama. Amma da ka tsallake sama ta bakwai sai hijabai, sai fadoji na Allahu. Na yanke ba bayanin Adam zan yi ba, waiwayo ne adon tafiya. Allah ya tara mala'iku a nan wajen, ya kira Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raƙibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, su 10. Wayannan mala'iku Allah ya kiransu fada saboda me? Su za su rinka kai kawo akan 'ya'yan Adam. Wayannan guda 10 kullum nan muna tare da su, dare, rana, safiya, yamma. Shi sa Allah subhanahu wata'ala sai i gayyace su a wannan wajen tare da mala'ikun da suke wajen. Ba ɗaruruwa ba ne, ba dubbai ba ne, ba miliyoyi ba ne, ba biliyoyi ba ne, trillions.
Allah ƙara lafiya.
Ba su da iyaka, sun cika wajen. Allah a baya kafin Adam ya ƙirƙiro halitta kala uku: akwai bannu, akwai jinnu, akwai janna. Guda uku duk sun yi ɓarna, sun zub da jini, Allah duk ya hallakar da su. To a nan gun sai Allah ce da mala'iku, ya ku mala'ikuna, inni ja'ilun fil arli khalifa, zan sanya wani mutum guda ɗaya a duniya, ƙwaya ɗaya ne, amma zan cika duniya da shi, zan ba shi zuri'a iri-iri, farare da baƙaƙe da jajaye da yara kala-kala.
Yare ba irin wannan Allah ba zai fitar ba. Ya gaya mala'ikun nan. To mala'iku sun ga jinnu, sun ga bannu, sun ga janna irin ɓarnar da suka yi na zub da jini. Ƙalu gaba ɗaya suka ce, ya Ubangiji, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, ya ka sanya a duniya waɗanda za su rinka barna suna zubar da jini, alhalin gashi mu mala'ikunka muna tasbihi, muna godiya, muna tsarkake ka. Ƙala sai Allah ya ce da mala'ikun nan a Ƙur'ani, inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ku mala'iku ba ku sani ba. Jibrilu, je ka kafar gadon al'arshi akwai ƙasa ka ɗebo ta. Jibrilu je kafar gadon al'arshi ga ƙasa kala 11 sun zama kamar jan kiyashi yam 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 yam. Wannan fara ta haɗiye baƙa, baƙa ta haɗiye ja, sun yi cukus. Wayannan 'ya'yan Adam ne mata tun daga farkon Hauwa a zuwa ƙarshen wacce za a haifa nan gaba. Wannan kuma Adam ne a taɓan daga kansa har zuwa ƙarshen ɗa da za a haifa a nan duniya a nan gaba. Jibrilu ije zai danƙo wannan ƙasa, ta kalle shi ta ce, ya Jibrilu, don girman Allahu a gunka kakka ɗebe ni. Jibrilu bai ɗebo ƙasa ba, idawo ilimin Allah ya sani. Allah ce, Jibrilu, ina ƙasa? Sarki ya tabbata ga Ubangiji, ilimin ka ya riga ni sani, na je zan ɗebo, ta ce don girman ka a guna kan ɗebo, girman ka ya hana ɗebo. Allah ce, Mika'il, ka je ka ɗebo. Shi ma ta gaya masa haka. Mika'ilu ya dawo, Allah ce na ƙasa, shi ma ya gaya mai yanda Jibril ya gaya ma a taƙaice. Sai Allah ya ce, Israfilu, kai je ka, shi ma ta gaya ma haka. Idawo Allah ce, Israfilu, ina ƙasa? Yace, ya rabbi, ilimin ka ya riga na sani. Ya gaya mai yanda Jibril ya gaya masa. Allah ce, Azra'ilu, kai je ka. Azra'ilu je, sai je da mashin haske. Ƙasar da ta hango shi da mashi tana fari far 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 far. Ije zai danko, ta ce, ya Azra'ilu, dan girman Allahu a wajenka kakka ɗebe ni. Azra'ilu tattaro ƙasar nan tana ƙara, ya kawo ta fadar la ilaha illallah. Allah ya ce, Jibrilu, ya ƙasa? Ta ce, dan girma na agunka Azra'ilu kakka ɗebo ni, ka ɗebo. Yace, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, cika umarninka ya fi magiyar da ƙasa ta min. Sai Allah ce, to zan ƙirƙiro ta abu sunanta almautu, mutuwa. Kai Azra'ilu, zan danƙa ta a hannunka, daga yanzu na cire ma tausayi, kana sauka aiki na za ka yi kawai. Isa an Azra'ili zo ma nemi kalmar la ilaha illallah, ka cika da imani. Allah ya samu dace. Allah ya haɗa wannan ƙasa dai in yanke maganar, i kwaɓa ta da hannunsa. In an ci hannun Allah shine kun fayakunu, kana fa kana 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 kana. Eh, ka san Allah ba shi da hannu irin wannan. Domin me? Shi hannu irin wannan na makaluki ne, shi kuma Allah khaliki ne da kansa. Shi sa Allah ya ce hannunsa, to kakka ɗauka hannu irin wannan, a ba shi da hannu irin wannan. Allah ya kwaɓa ƙasar a gaban mala'iku, ta dunkule, ta bushe ƙauƙau. Ka san ba da ɗanyen taɓo Allah ya ƙirƙiro halittar Adam ba, a'a, busasshe ne. Haka Ƙur'ani ce mana, khalaqal insana min salsalin kal fakir wa khalaqal janna min marijin. Haka Ƙur'ani ce.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya ce, kallon nan taɓan, ya ku mala'iku, zan canja shi ga barin taɓo, kuma zan suranta shi yadda nake so in suranta shi. In yi canja ga barin taɓo, fas jidulahu, duk ku faɗo gaimun da shi. Allah bai mala'iku Umar can, sai suka ga wani dogon abu daga busasshen taɓan ya fito a taɓan. Dogo, ashe wuyan Adam ne. Sai ya kumbura, ashe kai ne. Allah ya jera ma baki da kunne da hanci da ido, ishin fiɗa ma haɓa. Sai ga wuya ya fito, sai ka faɗa abin da ta ƙunsa, ƙashin ƙirji da abin da ya ƙunsa, baya abin da ya ƙunsa, ciki abin da ya ƙunsa, cinya, mazaunai, can galilin ƙafa, kan game me kamar falwa. Haka Allah ya ƙirƙiro Adam. Zira'i 60. Mu ma nan duk wanda Allah ya bashi aljanna ba yan ƙanana za mu shiga aljanna ba. Manya-manya kamar dai zira'i 60 haka za ka shiga aljanna. Haka Annabi Muhammad ya ce. Duk aljanna ba gajere sai dogo.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ba fa ni gajere ne ko? Eh, ai na ga ya kalle ni ne. Eh, duk ɗan aljanna dogo ne. In ma haka kake sai Allah ya ɗaga ka. Zira'i 60 kowa Allah zai mai da shi. Kuma shekara 40, sakan ɗaya ba za ka ƙara ba a rayuwarka.
Annabi Adam gashi kan game me, sai Allah ya ɗauko rai ya ce wannan ruhi ne, mala'iku na ba ku aro, nan gaba duk zan kashe ku, ba wanda nake alaƙa da shi wanda zan ƙyale shi. Adam zan ba shi aran rai, zan bai zuri'arsa aran rai, amma ku sani a zuri'ar Adam wani zan ba shi sakan ɗaya. Allah ya ce wani ma ba zai sakan ɗaya ba, a mace za a haife shi. Wani zan ba shi sakan, wani minti, wani awa, wani zai kwana ɗaya, wani sati ɗaya, wani wata ɗaya, wani shekara ɗaya, wani zan ba shekara 5, wani zai 10, wani zai 30, wani zai shekara 40, wani 50, wani 60, wani 70, wani 80, wani 90, wani 100. Allah ya ce wani ma zan ba shi shekara 500 zan ba shi, wani ma shekara 1000 zan ba shi. Akwai ɗan shekara 4000 a duniya, Iwaja, jikan Annabi Adam na 18, shekararsa 4000 a duniya, amma bai taɓa cewa la ilaha illallah ba. Shi yasa mu al'umman manzo Allah, ka san zaɓi aka bashi. Allah ce da manzo Allah, al'ummai na ba su wani shekara 500 na bashi, wani shekara 300, wani shekara 1000 na bashi. Ya kuke so? Ya ce ya rabbi, mu abin mu shekara 100 kawai. Annabi ya zaɓa mana zaɓi mai kyau, mu shekara 100 ne, kana yin 100 to mutuwa za ka. To haka ne ko? Ko ka ƙi ko ka so, shekara 100 shine ƙarnin al'umman manzon Allah. Saboda haka da kai shekara 100, 100 mai zuwa to ta 'ya'yanka ce da jikoki, a nan Allah zai raga-raga da kai. Haƙorinka ƙasan dadashin Allah ilan kwasa shi, haƙorin ya rinka ɓunturewa da kansa, in ma baka mutu ba kenan. In dai ka haura 100 ka tafi kamar da 15 da 20, to ai magana ta ƙare. Allah ya ce in tauye jikinka. Ƙur'ani ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala ta'qilun. Wannan ma muka raya shi, Allah ce za mu tauye halittarsa, mu kaskantar da shi, watar ma bai sai ya tafi da kababi ba sai ya sa sanda. Amma fa ni ku ga na sa sanda da ƙarfi na. Ta sunna ce wannan sandar. Eh, ko ba haka ba? Saboda haka haka Allah ya ce thumma raddadnahu. Haka Qur'ani ya ce mu mai da shi mafi raunin rauni. Bai sai mu bashi tsuma ya rinka tsuma kif kif kif, mu mai da shi lauje mu lankwasa shi, musamman in dogo ne ya tsufa yanzu ya tankwasa, kaga yayi laushi yayi komai. To shi yasa mu al'umman manzala mu gode wa Allah ma da Allah ya ba mu shekaru ƙanana, jikinmu ƙanana, masu saurin mutuwa wanda ake saurin gafara. Wannan al'umma kenan ta manzo Allah. Allah ya ce da wannan rai je ka shiga jikin Adam. Ran ya je ida wurwura wur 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 wur, ba ƙofa gaba, bayan Adam ba ƙofa, hagu dama ba ƙofa, sama ƙasa tsakiya ba ƙofa, idawo ran sirrin la ilaha illallah Allah ya ce je ka shiga jikin Adam.
Muhammadur Rasulullah.
Wannan rai kuma zuwa ba ƙofa idawo. Allah ya ce rai in ka je ka shiga tilas ma cire ka tilas. Shi sa da wannan rai ya je ya shiga tilas, shi sa annabi ce almautu wahidun wa sababu kasirun kullu nafsin. Ijona ta da ayar Qur'ani. Mutuwa ɗaya ce, hanyoyin yinta tana da yawa, amma duk mai rai ya sa a zuciyarsa ba zai mutu wata rana. Ba wani da ya alaka da Allah ya ce kai dan kyakkyawan aikin ka zan banka, babu shi. Duk ibadarka ga Allah ba kai annaba ba yau babu su. Duk fitinarka ba kai kafiran baya ba yau babu su, ba ɗaya. Rai an ba shi umarnin ije tsakiyar Adam, kan Adam yadda wurwura sai aka ga yar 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 yar. Wani abu yana zuba, ashe su maci. Allah ya samu abu takwas akan Adam, duk mu yanke, ba magana Adam zami zalla ba. Wannan rai i gama jikin Adam yana taɓo, mala'iku suka ga ya canja, ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi sun kuf. Allah ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masala Adamu khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Kaga mun gane annabi Adam na taɓo ne, amma da mai Allah ya kera shi da kun fayakunu. Ya juya jikinsa annabi Adam santalelan saurayi ya miƙe a fadar la ilaha illallah. Mala'ikun nan fasajadu illa aba wastakbara. Allah ya ce wa kana minal kafirina. Duk wani mala'ika ya faɗi sai shaiɗan. A lokacin sunansa Azazilu, yana jagoran mala'ikun sama ta uku. Sama ta ɗaya shine jagora, sunansa Azazilu. Sama ta biyu shine jagora, sama ta uku shine jagora, amma an ce ya faɗi gaida wani yaƙi. Kowane mala'ika ya faɗi gaban Adam, amma shi haka.
Allah ya ce Azazilu lima, dan me ba za ka faɗi gaban wanda na ƙirƙire shi da kun fa yakunu na ba? Ice tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ai na fi shi. Allah ce da me ka fi shi? Ice ni fa da wuta kai na Allah, shi kuma wannan kashi da taɓo. Sai Allah ce ni a gona taɓon ya fi wutas, kuma ka je na tsine ma albarka. Suna tara Allah ya bashi. Ƙur'ani ya zo da wasu, littafan ba sun zo da wasu, hadisul qudsi ya zo da wasu. Misali aka kiransa alla'inu, wato la'ananne, aka ce ma munqadi'u, yana da fuka-fukai na mala'iku, aka datse ikoma abal jinnul awwal, aka mai da shi a shaitan, aka mai da shi arrajim, aka ce ma abalasa min rahmatullahi. Duk wanda ka faɗa sunan la'ana ne. Shi yasa girman kai haramun ne a addinin musulunci. Kaga shi girman kai ga Adam, kai da ake ma biyayya kace ba za ka bi wani ba, waye kai? Shi yasa Allah ya kore shi. To mu yanke. Allah subhanahu wataala ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfila, Azra'ilu, ku je aljanna ku ɗauko buraka guda biyu, kujera guda biyu. Suka ɗauko kujera guda biyu suka ajiye. Allah ya ce a ɗora Adam a ɗaya. Aka ɗau annabi Adam aka ɗora shi akan guda ɗaya. Saura ɗaya gata. Sai Allah ya ce kalla Adam, zan ƙirƙiro matarsa a jikinsa don ku san ni Allah mai iya ƙirƙira abu ne, ko da taɓan ko ba taɓan, ni mai iya halitta ne. Allah sai ya ƙirƙiro bacci, wanda mala'iku ba sa bacci, amma ga Adam za a samu bacci, za a sa zuri'arsa bacci. Allah ya ƙirƙiro bacci, ya ƙirƙiro gyangyaɗi. Sai ya jefa annabi Adam da gyangyaɗi na sakan 3. Annabi Adam ina gyangyaɗawa, Allah ya ɗalla haƙarƙarinsa na hagu, ƙashi guda ɗaya fau ifita. Allah ya ce kun Hawa'a, kai ƙashin zamo mace irin Adam mabambanta. Ƙashin yadda wurwura san taleliyar budurwa sai ta miƙe, ƙira sarki Allahu kyakkyawa, girmansu ɗaya da Adam, tsawonsu ɗaya, faɗi ɗaya, iri ɗaya, kyau ɗaya, sai dai shi surar ɗa namiji, ita surar ya mace. Sai Allah ya ce Jibrilu ta zauna ɗaya kujerar, Hawwa'u ta zauna, ga Hawwa'u ga Adam. Mala'iku suna mamaki, ya ƙashi ɗaya zama mace, har ma tafi annabi Adam da ƙashi guda ɗaya. Ka gan ka ƙirga nan ɗin namiji dama 12 ne, amma hagunsa 11 ne. Mace kuma nan 12, nan 12. Kuma aka ɗauki indigal ɗin aka bata a nan, da shi take ɗaukar ɗa namiji na ina nan, kai baka isa kai wannan aikin ba, ita za ta yi wannan. Sai aka zare ƙarfin Adam mai nishin, sai aka bi Hawwa'u shi. An gane magana ta? To Allah samu dace. Wannan ta sa ga Adam ga Hawwa'a, sai Allah ya ƙirƙiro so, ya ƙirƙiro wato ainihin sha'awa, sai ya jefi zuciyar Adam. Adam ikan Hawwa'a haka, da yana ganin ta irinsa, sai ta canja masa. Sai haka zai dafa kafaɗa ta haka, sai Jibril ce Adam ma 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 ma. Aka tambaye annabi Muhammadu, ka san shine fasihul lisani, shi manzan Allah. Aka ce har Rasulullah me yake nufi? Ya ce ai Jibril ya ce da Adam ne bari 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 bari, kar ka taɓa ta. Sai ce ya Jibrilu, ya za ka hana taɓa abin da Allah ya halitta? Da ice ka bari Allah ya halitta maka. Wannan hannun da ka miƙa da zira'a ka tsatsanka sai sun miƙa tun ka ya aura, sai wanda Allah ya kiyaye. Yasa samari a kiyaye. To haka ne ko ba haka bane? Babanka ya kai sai ka kai, sai wannan a cikin mu Allah ya tsallakar da shi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce to a ɗauki annabi Adam da Hawwa'a a ɗora su akan buraka, su je su ga sirrin Allah, amincin Allah, ajiya Allah, albarka Allah, rahama Allah, shine annabi Muhammadu. A je a nuna musu. Aka ɗora su akan buraka, suka tafi waje ba waje, suka tinkari ƙirjin al'arshin Allahu. Sai Adam iga su kira guda uku a jikin ƙirjin al'arshin, tana kyalli wal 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 wal, tana dukan me fiskar annabi Adam da Hawwa'a. Yana zuwa Allah ya kimsa ma ilimin ya karanta. Su kira farko ya ga an sa bismillahir rahmanir rahim. Su kira ta biyu alhamdulillahi rabbil alamin. Su kira ta uku la ilaha illallah muhammadur rasulullahi. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, ya zo kan hailala, sai ce la ilaha illallah Muhammadu, i tsaya iya nan. Akwai mala'iku a wajen, dakaru a wajen sarki Allahu. Wayannan mala'iku Dakaru suna ji Annabi Adam ya tafi sunan manzo Allah, sai suka daina tasbihi a wajen, suka daina hailala, suka daina kabbara, suka daina hamdala gaba ɗaya, sai suka koma salatin Annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce Jibrilu ka gaya Adam mai wannan sunan da na kara shi da sunana ba a faɗarsa a shiru, in an faɗarsa ni ma Allah sai na motsa kudura ne masalati. Shi ne matsayin mai wannan sunan a gona. Annabi Adam ya ce na ji, na bi, zan yi. Allah ya ce to a dawo da shi inda aka fara littarsa, saboda mai dama akwai hikimar Allah akan wannan. Aka dawo da Annabi Adam alayhi salatu wassalam shi da Hawwa'a. Sai Allah ya ce Jibrilu ka gaya wa Adam ya bani sadaki zan ɗaura aurensa da Hawwa'a, haka kuma zira'arsa za su duk auren da ba wannan sadakin haƙin Allah ne, Allah bai karɓi wannan auren ba. Annabi Adam aka gaya ma ice ya Jibrilu ai ban mallaki komai ba sai kaina, kaina ma gani na ne Allahu ya halicce ni ban da komai. Sai Allah ce Jibril to ka gaya Adam wannan mai sunan da na jingina shi da sunana Habibi Rasulillahi ya masa salati guda 10 ko salati guda 20 ko salati guda 3 saɓanin ruwaya i zama shine sadakinsa da wa'a. Annabi Adam ce na ji, na bi, zan yi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Allah ce to Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu ku zama waliyan Hawwa'a, ai ku zama waliyan Adam. Allah ce ni ne waliyin Hawwa'u. Sauran mala'iku ku shaida. Kaga wannan gunda Allah ya daura wannan auren har yanzu haka yake a littattafan mu, ba kai saka gota nan ba. In ka je gida ka ɗauko Buhari babun aure nan ne ba daɗi ba rage. A Muslim ko Turmuzi ko Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majaha, Sitti sai ban san tsallake nan ba. In baki shi ne kai je ka ɗauko risala a gidanku, ko Izziya, ko Askari, ko Akarabu, ko Tufa, ko Mudawwana, ko Lawal, ko Sani, ba zai shige nan gun ba. Nan gun dai kana zuwa na ce ja to iya nan ne. Wala nikahu illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adali, shikenan. Wannan shine aure. Yanzu da za a ce ga waliyin ango, ga waliyin amarya, ga sadaki, ga makota shaida guda biyu a zo a bayar, to wane ku shaida ya ban sadakin yata na bashi, shikenan. Sai aka tashi aka tafi. Sai yaron ya ɗauki yarinya sai ya tafi da ita, je ta haifi ya'ya 10 sai ta ida da ita. To kai da aka tara mutanen garin nan kaf aka ɗaura aure, auren ka bai fi na wannan yaron da ya ɗauki wacce yarinyar ba. Duk sharɗin da Allah yake so, wannan Annabi Muhammadu yake so, ya cika shi, aure ya yi. Ana cewa addu'a ne saboda ai siga ai addu'a dan a samu albarkan mutane. Wani ya ce Allah sa albarka, suna da alaƙa kyakkyawa da Allah, sai Allah ya karɓa. Amma ko an yi addu'a ko ba a yi addu'a ba, wannan abun da na faɗa, wannan abun da Allah ya shi ake kira aure a addinin musulunci, wanda Annabi Muhammadu ya zo da shi, wanda ba ja in ja a cikinsa.
Sallallahu
Duk abin da ka gani a cikin aure, to wannan ana yi ne don kyautatawa, kuma shi ake cewa ma bid'a. Duk malamin da ka je ka ce akarama kalla akwai kuɗin aure a musulunci, zai ce babu. In yi ce akwai, ka ce a wani littafi aka kawo kuɗin aure? Ba shi. Malam akwai kuɗin zance a musulunci? Zai ce babu. Duk wannan tsare-tsaren babu. Wa'annan su kaɗai ake buƙata aure. Kaga wannan suka samu aure ya gama. Waye nuna? Allahu. Waye jaddada? Annabi Muhammadu. To wannan duk muna yi ne dai kaga an kawo wannan har ma yana sunna barazana. Da yanzu abubuwan da aka cakuɗa aka cusa auren barazana yake sunna, ko ba barazana yake mata ma? Duk ba shi. Duk abin da na faɗa ɗin nan shine kawai wannan. Allah ka samu dace. Ƙarshen mu'amala, Annabi Adam ita shi irero salatun manzan Allah guda nawa? Guda 20. Allah ce to ku shaida na ɗauki baiwa ta Hawa'a na bai bawa na Adam akan sadaki na salati ga bawa na shugaban annabawa da mala'iku Habibi Rasulullahi. Mala'iku ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji da mu mala'iku da Hawwa'u da Adam da jagoran annabanka duk bayinka ne mun shaida. Jibril ce to Adam, Allah ya baka wa? Ya ce na karɓa. Ya baka, na karɓa. Ya baka, na karɓa. Allah ce to kai mun su aljanna. Qur'ani ce Allah ya ce musu wa qulna ya Adamu uskunanta wa zawjikal janna wa kula minha Ragadan haythu shi'tuma wala taqraba fatakuna. Haka Qur'ani ya ce. Aka je aka kai su, itace ne na alkama, kayan icen aljanna biliyoyi ne da yawa, amma Allah ya ce ka ci komai a ciki wanda kake sha'awa, mai watan abubuwa, amma ga ɗan icen alkama nan kakka ci, in ka ci akwai zira'a a tsatsanka. Ko Allah ya hana su abu sai sun aikata, ko ba sa san laifin wallahi sai sun yi shi. Kuma gashi ya faru, ba ka san laifin sai ka kana yi haka kawai, kuma ka rasa ya za ka yi da shi. To babanka ya yi tun kana tsatso, wallahi ai akwai abubuwa da yawa da Annabi Adam ya duk muka liƙe a kansu, sai dai Allah ya tsare. Annabi Adam ije aljanna, mu kaddara ya ci ya fito. Shedan da ɗawusu da mucijiya su suka yi hanyar da Adam ya fito, doguwar magana ce. Annabi Adam ya ci, da ya ci Hawwa'u ma ta ci, sai ya rinka murƙusoso aljanna, ina dukan kofunan aljanna. Annabi Adam ina ƙara, Allah ce Jibrilu je ka aljanna kaga Adam me ya same, tare da ilimin Allahu ya sani. Ijetar da Adam ina burgima, zaunar da Adam, ice tsaya Adam, ice Jibrilu ciki na, yace me ya same ka, amma dai baka ci wannan dan ice ba. Ice na ci, ce ayya. A aljanna Allah bai kirkiri gun tsartar da yau ba saboda tsarkin aljanna da tsarkin dan aljanna. Wannan abun da ka ci kuma ya zama ba haya a cikin ka, sai ka je ka fidda shi, kuma duni a cikin nan aljanna ba gun kashi babu. Sai dai ba mu san me Allah zai ce ba, sai Allah ce a Jibrilu ibidu Misra, saukar da su a duniya, saukar da su ƙasa, duniya ba kowa. To kuma ka san wani abu, idan Adam fa bai ci ba kuma mu muna tsatsansa, da yanzu muna can a leƙe ba mu sauko duniya ba, to ya za a yi? Wa ba da hujjarsa ko Allah? To muna can a liƙe, to ya za a yi? Shi ma cin na dole ne, sai dai kawai Allah ya kiyaye. Shi sa ya addu'a, rabbana zalamna anfusina wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah kuma ya masa afuwa, magana ta ƙare. Ƙasa ta farko a duniya wacce ta fara ganin sawu an taka ta a duniya ita ce ƙasar Hindu, a nan aka ajiye Annabi Adam. Ƙasa ta biyu ita ce wace? Ita ce Jidda, a nan aka ajiye Hawwa'u mai Jidda. Allah subhanahu wa ta ce Jibrilu ka ɗauko ɗan maraƙi guda biyu da kayan noma da waccan alkamar da Adam ya ci, ya zama manomi a duniya na farko. A aljanna baya aiki, ci kawai ike sha ya kwanta akan gado. Amma tun da ya zo duniya Allah ya ce to ya shigo gidan wahala, zai fara noma, sai ya noma ma zai ci abinci. Haka aka yi Annabi Adam yanke. Allah ya kuma turo Jibrilu, Allah ya ce Adam za ka je ka yi ɗawafi a ɗakinsa. Me ya ɗawafi? Ce wata ka'aba ce Allah ya ƙirƙire ta a sama da kansa, mu 70,000 muka saukar da ita a tsakiyar duniya. Ina ne tsakiyar duniya? Ce Maka, nan ce tsakiyar duniya. Zo mu je ka kiyaye hanya. Ya ɗauko tun daga Hindu, suna tafiya suna tafiya, Adam sai ya falli bishiya sai ya dasa reshenta. Haka ya rinka yi iwawwa yadda wasu abubuwa na hanya don ya gane hanyar da ake buƙata. Aka kashi Ka'aba ya kewaya so 41 a zamaninsa kenan. Aka mai da shi, Allah ya ce a ji a ɗauko Hawwa, ita ma ta yi. Tana zuwa sai ta ga sawun mijinta, ta ce Jibrilu wannan kamar sawun Adam. Yace ai ku biyu ne a duniya, ba kowa, duniya daji ke, daga dabbobi sai tsuntsaye sai kwarika sai itatuwa sai duwatsu, ku kaɗai ne mutane. To Jibrilu kai ni gun mijina. Ya ce a'a, Allahu bai ce in kai ki ba, kawai sai a ce ki zo ki dawafi, wannan dai sawun mijinki ne, haka dai gaskiya ne. Ta dawafi ita kuma so 40, ya ɗauke ta ya mai da ita. Da ya mai da ita, ya za in ga Adam? Ce ki roƙi Allahu kawai ya haɗa ku da shi. Adam ya rinka zuwa aikin haji, in yi zo ya dawafi ce Allah ka nuna mun mata ta Hawa a nan duniya. In Hawa to ta dawafi, Allah ka nuna mijina Adam a nan duniya. Sai da suka yaji 100 irin wancan lokacin. Lokacin Adam, in ka ɗauki kissasul anbiya'i a ra'isul majalis, babin halittar Annabi Adam, wallahi daga safe ake shuka alkama da yamma a girbe ta, wata 4 safiya, wata 4 dare, wata 8 kwana ɗaya a zamanin Annabi Adam. Wata 8 sai kai bacci, kai bacci, ka ta ce kwanta dare ne. Allah, yanzu mu ba mun ji daɗi ba, al'umman manzo Allah mun ji daɗi. Hassan tun wayewa gari muke sai a ce dandanan lokaci yayi, gata aka yi maka ba dan alfarman annabi, kai ma baccin za ka yi, kai ka ta ka ta kwanta ba gari bai waye ba wallahi. Ba gashi mu yanzu dandanan lokacin mu ike, dandanan lokacin mu ike tafiya. Allah ka sa mu dace. To wannan ta sa sai da Annabi Adam ya haji 100 irin wa'ancan shekarun, Hawwa'u ta yi 100, A na 100n Annabi Adam yana ɗawafi, yana ɗawafi, can sai Hawwa'u ta to sai ta ga Annabi Adam. Shekara 100 tana addu'a, tana faɗuwa gaban Allah, Allah ka nunan Adam. Da ta gan shi haka, ta tabbata Adam ne yake ɗawafi, sai ta yi haka. Ka ji ba mace, wai ba ta gan shi ba ma. A'a, Annabi Adam da ikewa sai ya ganta, ya fita a guje, Hawwa'u ke nake gani nan. Jibril ce, haba Adam, ka karya tafiyar. Allah ya tsaro mata ne za su ce suna son ku, su bi ku har gida suna sallama da ku. Amma tun da ka bi ta a guje, shikenan ku yi ta bin su ga suna. Wallahi baba ya janyo mana. Eh, baba ya janyo mana, sai mu ta bi ko? Eh, Allah ka samu dace. Wallahi Jibril da kansa ya ce ka karya tafiya, ina ma baka bi ta ba. Ina ma baka bi ta ba. Wannan bin da kai shikenan za ku wahala, zuri'arka za ta wahala akan mace. Sai dai Allah ka samu dace. Ƙarshe ya ɗauki matarsa ya je da ita Hindu, suka zauna a Hindu, Indiya kenan. Annabi Adam sai da ya samu shekara ɗai, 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 shekara 1000 a duniya Annabi Adam. Shekara 1000 ba kwana, shekara 1000. Aka ba shi littafi guda 10 i kira zuwa kalmar la ilaha illallah. Shi Annabi Adam ya rinka gwagwarmaya da 'ya'yansa da jikokin jikokinsa, da haka da ƙyar aka ba su sallah raka'a biyu. In suka yi sallah raka'a biyu yau, sai gobe za su yi, sai an tuna musu a ce kai, kun wayi gari fa yau fa za a yi sallan nan da ake yi. Wasu ma su ce ai mu tun da mun yi nan ba sai mun kuma yi ba, su ƙi ma. Shi sa al'umman baya duk annabin da ya wafati littafinsa tashi yake daga aiki. Kaga littafi 10 fa aka bashi, kuma ya shekara 1000 yana wa'azi. Ya sa mutum 40,000 masu imani. Ɗansa Annabi Shisu da yake bibi ya rinƙa yi, Annabi bai taɓa yi waɗa guda ɗaya ba sai na ƙarshe Annabi Shisu. Bibi kuma mace ɗaya namiji ɗaya. Duk sanda aka yi shekara ɗaya sun isa aure sai a haɗa su aure. Duk shekara yake aurar da 'ya'yansa. Shekara ɗaya, 'ya'yan ɗaki ɗaya, Hawwa'u da Adam. A lokacin Allah ya halatta dole sai an yi haka. Dole sai an yi haka, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai Allah ya ce to a rinka haɗa aure, ya da ƙane, ya da ƙane ko ƙanwa, duk wanda ya fara fitowa kawai haɗa su za a yi. A shekara ɗaya tak wata 12 suke isa aure a yi musu. Dan a zamanin Adam farkon balagagge sai kai shekara 100 ka zama farkon balagagge. Shine wai ka balaga kana neman a yi ma aure. To mu kuma a wannan zamanin shekara 100 yaya? A ce kai saurayi ne? Tafiya ta tafi. To ka ji dalili. To ƙarshen ma'amala, Annabi Adam alayhi salatu wassalam, wancan ɗan nasa guda ɗaya Annabi Shisu sai ya rungumi wannan kayan annabta. Allah ya aiko Annabi Shisu duniya. Annabi Shisu ɗan Adam ya samu shekara 950 yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Shisu a shekara 950 an ba shi littafi ɗai, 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 ɗai guda 50. Ga 50 ga 10, haɗe mun nawa? Nawa kenan? Ɗa da uba littafi 60 Allahu ya saukan musu daga Rabbil Alamina. Annabi Shisu isa mutum 45,000 da 5,000 babansa. Akwai Annabi Idris alayhi salatu wassalam. Annabi Idris ya samu shekara 180 a duniya ina kira zuwa kalmar la ilaha illallah. Aka ba shi littafi 30, ga littafi 30, ga littafi 60, haɗe musu. 90 a littattafan da ake cewa sun sauka daga sama 100 da ƙwaya huɗu. To annaba uku littafi 90 Allahu ya ba su. Yana gwagwarmaya Annabi Idris, da haka isa mutum 160,000 masu imani. Akwai suhufi Ibrahim guda 10, ga 90 ga 10, haɗe mun. Nawa kenan? Annaba huɗu littafi 100 Allahu i ba su. Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya samu shekara 145, shi kuma yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Ya samu mutum 180,000 masu imani. Attaura aka bai Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawuda ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. To wa'annan annabawa su Allah ibe wa'annan littafai 100 da ƙwaya huɗu. To kafin zuwan manzan Allah, littattafai 100 da guda uku ne. Duk annabin da izo kafin zuwan annabi yana ɗora akan wa'ancan littattafan ne. Misali, Annabi Sha'aya da izo ɗorawa ye, Annabi Alyasa'a ɗorawa ya, Annabi Armaya'u ɗorawa ya, Annabi Suhununu ɗorawa ya, Annabi Lugu ɗorawa ya, Annabi Muhumatasar ɗorawa ya, Annabi Afrasim ɗorawa ya, Annabi Hubaldu ɗorawa ya, Annabi Bules ɗorawa ya, Annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza, duk ɗorawa suka yi. Dan na yanke, amma da Annabi Muhammad ya zo, ka je shekarun da annabi, duk annabin Allah ba ɗan shekara 100. To shi Annabi Muhammadu shekararsa 23 kacal i musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu. Shekararsa 13 a Makka, 10 a Madina, shi kenan. I girgiza duniya, i dasa mata kuma la ilaha illallah. Wancan annabawan fa kalli yawansu, wanda ake cewa da ya zo duniya za su musulunta hannunsa shine Annabi Isa, wanda daga shi ba wani annabi sai manzon Allah. Amma da Annabi Isa ya zo, sai ma duniya ta kuma rikicewa fiye da da, ta gigice, shirkan ma ta ninka ta da. Sadda manzon Allah ya bayyana, duk duniya kaf ba mai sallah faraka abi, duk duniya. Ya tadda duniya jahila da ƙiƙiya, kurma, bebiya, ba ta ji, ba ta gani, sai shirka kawai. Annabi Isa zuwansa aya ne a gun ahal kitabi, sai ta zama ba aya ba, suka ɗauko sabon sabon shirka kal suka cusa a cikin Injila ta Annabi Isa. Sai abu ma ya lalace. A baya ba a cewa akwai mata Allah, su sun faɗa. A gurguje, a Baitul Maqdis akwai mace ana ce mata Hannatu, akwai mijinta Imrana, suna share Baitul Maqdis, su wanke shi, su zuba kayan ruwa. A wannan lokacin Hannatu ta yi 'ya'ya guda bakwai, aka ce shida duk mata ne, sai ta ciki na ƙarshe, sai ta ce, Imrana, abun da ke cikin nan nawa na bai Ubangijin Baitul Maqdis. Ya ce, anti khadi'un, ke mai kuskure ce. Ta ce, a dan na ɗauki ɗana na bai Ubangijin halittu gaba ɗaya? Ce, a'a, 'ya'yanki mata ne, wannan mata cikin naki mace ce, mace ba za ta yi aikin da namiji yake ba. Tana haihuwa, me kika haifa? Ta ɗaga ƙafa 'yar, sai ta ce mace ce. Ce, ai na gaya miki, macin kika haifa, wai sauran matanki duk mata da 'ya'yanki. Ƙarshen mu'amala sai ce, to ki sa mata suna da kanki. Ƙur'ani ya ce, sai ta ce, inni sammaituha Maryam, na ambace ta la aibalaha, na so ɗa namiji, amma macen ma Allah ta ka bani ba laifi. Allah ba ya raina kyauta, sai ya karɓi kyautar Maryam. Maryam ta samu kwana 40 a duniya, sai babanta Imrana mai share Baitul Maqdis sai ya rasu. Tana shekara 2 baba ta Hannatu sai ta rasu. Maryam ta girma gab gab gab, 'yan shekara 2, ba uwa ba uba. Ruqayya matar Annabi Zakariya, baba Annabi Yahaya, ta zo gidan ta ga yarinya tana gudu ko ina, ta ce, kai, wannan yarinya fa? Aka ce mareniya ce, 'yan wajen Hannatu ce da Imrana, 'yar uwan nan taki. Ta ce, kai, da za ku bani yarinyar nan, ni ina so, ina son renon maraya. Aka ce ɗauki Ruqayya. Ruqayya sai ta karɓi wannan yarinya ta goya. Tana zuwa ƙofar gida sai ga Annabi Zakariya, sai ce, ke Ruqayya, wannan wace yarinya kika ɗauko haka kika goyo ta, babbar yarinya? Ta ce ‘'yar uwa ta ce, ‘yar gidan Hannatu ce, marainiya ce, amma in kana kyamar renon maraya umar ce a'a, shayar da Maryam ɗin nan, ciyar da ita, ke renanta ma ni Zakariya ni zan yi. Shi sa Ƙur'ani sai faɗi munasabar shayar da ita, renanta Zakariya. Ice wa kafalaha Zakariya, wannan irin Maryam ma Annabi Zakariya ne. Ta shekara 7 ta daina cin abincin duniya ita Maryam. In kaga ta ci abinci, daga Rabbil Alamin abincin ya zo, amma ba dai a duniya ba. Shekara 7 ta yi, Jibrilu zai tsinto kayan fawakiha, inibi, dabino, ruman, tufa, ikahim Baitul Maqdis ya ajiye mata, ta ɗiba ta raba ta ci kayan aljanna. Ran nan Zakariya ya ce, kai, yarinyar nan yar amana ce, bai kamata wani namiji ya rinka ɗauko abinci ina bata, ni in zura ido ban bincike ba. Kai Yahudawa, wa yake bai yarinyar nan? Suka ce, a ya Zakariya, ba mu sani ba, ka tambaye ta mai. Ice, ku na tambaya, ai ku za ku gane. Na ɗauke ku ku takwas, ku zama ɓala'i'a, ku zama CID, ku sa ido, duk wanda izo ka abincin ku riƙe shi kam sai na zo. Kuma Jibrili ne, wa zai riƙe shi a cikinsu? To Jibrili, kai ka riƙe Jibrili?
Ai ba zai riƙu ba. Wannan ta sa Jibril ya sabuwar kawowa ika him ya ajiye. Sai ga Zakariya ice da Yahudawan nan, kai wannan yarinya wai ka mata abin? Suka ce Zakariya, mun sa idan, mun sa idan ba mu gan shi ba, amma ga ta nan za ta raba abincin, ka tambaye ta mana. Sai ya tsaya haka kawai, ransa a ɓace. Zakariya ta taho tana tafiya Maryam. Ƙur'ani ice sai Zakariya ya ce, ya Maryamu anne laki haza? Ke Maryam, wai wannan abincin daga ina? Ƙalat ta ce, huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab.
Allah ƙara lafiya.
Ta ce, baba, wannan daga Allah yake. Ka san Allah yana azurta bawansa ba tare da an binciki Allah ba. Kai bawan Allah ne, kai bawan Allah, sai Allah ya azurta wancan kuɗi masu damar, amma kai abin da zaka ci ka tashi babu. Kuma haka Allah ya ga dama, kuma daidai, Allah ba kuskure, kai zaka yi kuskure. To wannan ta sa Zakariya sai ya ji daɗi a ransa da Maryam ta faɗi wannan. Sai ga Jibrilu, ya Zakariya, Allah ya ce ya gaya ma wannan yarinyar aya ce a duniya, ayar da Allah zai mata bai taɓa wata mace a duniya ba, ita da ɗanta. Jibril ce na tafi, sai ya tafi. Maryam ta shekara 9 sai jini kwaranto mata nan, irin jinin da yake zo mata na al'ada. Ta tafi a guje, ba ta san shi ba. Baba Ruqayya, kin gani? Ta ce to ai lokaci ne zo miki. Shigo cikin ɗaki. Ta ɗau yanki ta bata, ta ce iɗa mara da shi. Da ta katso jinin ita Maryam haka, sai ta ga jinin ya koma farar kumfa tas, sai jini ɗab sai ya ɗauke kuma. Na hannun ta fari, ƙasan ta ba jinin. Sai ga Jibril ya zo ya zama hatifi. Ya Maryamu, Allah ce jinin ya ɗauke miki, ɗauki ruwa ki je ki wanka. Ta ɗebi ruwa a masaki ta gabas da Baitul Maqdis, ta je ta kafa rumfa, ta ajiye masakin ruwan, ta tsuguna za ta yi wanka, sai ga Jibrilu. Allah ce Maryamu, kakki sa hannu, ɗauko ƙoƙo wanda za ki kamfaci ruwan. Ta yi haka ta ga ba kowa, ba ta ji ganinsa sai dai ta ji sautinsa. Ta dawo ta ɗauka, tana ɗauka Allah ce Jibrilu ga ruhi, ruhullah shine Isa. Iska ce Allah ya ba da ita a ƙudunduna a cikin wani kutu na azurfa. Allah ce kakka bari ta wankan, in ta ji wankan kai wuf ka ɗaga jelar rigarta, ka kalli ƙarƙashinta ka busa shi, yana shiga zan canja ya sai mai da shi Isa ya zama aya a duniya kawai. Amma iska ce fa, ruhullah shi ne aka zace ruhullah. Jibrilu ya zo gun ya tsaya, sai ga Maryam ta taho da ƙoƙo za ta je wancan ɗaki ta wanka. Tana tafiya sai ta ji takas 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 takas, da ta waiwaya Ƙur'ani ce fata masalalaha basharan sawiya. Muka buga mata misalin wani mutum a Bani Isra'ila ana ce mata taqiya, ka'idarsa in ya ga mace sai ya aure da ita tilas. A ranta sai ta ɗarsa wannan taqiya ɗin nan ne, bata san Jibrilu ba ne. Ya zarya ikai ika a kwarin Baitul Maqdis, ta yi haka ba kowa ba mataimaki, hanyar da za ta bi kuma ya tare. Hankalinta a tashe ya kai zai kama jelar rigarta, ta doke hannunsa sai ta ji ba hannu, sai ta rinka ganin alama daga nan ɗinsa wasu 'yan fuka-fukai suna fitowa. Can Maryam sai ta haka ta ce kai, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ta ce kai, ina neman tsari a gun sarki na a Rahman daga sharrinka in ka zamo kai na taqiya. Ƙala ice ba taqiya ba ne, innama ana rasulun rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni fa ma'aiki ne tun daga ubangijinki na sauko nan duniya in baki da tsarkake. Ƙala ta ce kai, an yakuna li gulamun walam yamsasni basharun walam aku bagiya. Yaya ɗa zai zamo a gare ni wanda mutum bai taɓa taɓa ni ba a duniya haka, ni ban zamo karuwa ba. Yace qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun. Ka ji gwaninta Alƙur'ani kenan. Ya ce a gaya miki amin, Allah i baki ɗa, wani mutum bai taɓa miki haka ba. Haka shine ƙaramin hukuncinsa. Fa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun. Sai busa ruhin, ruhin ya gar sai ya shige ƙarƙashin Maryam. Yana shigewa sai ta ji wani abu kaf ya busu ƙarƙashinta, sai ta yi haka, sai ciki ya kumbura. Ka san ba awa ɗaya kai abin. Ciki ya kumbura, sai ta ga ya dawo nan, ya komo nan, ya dawo nan. Ƙur'ani ce fa ja'a hal makadu, sai naƙuda take a nan ta zo mata. Sai ta daji tana ya laita ni mitu qabala hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Na shiga uku, ina ma a ce in mutu in zama mantacciya a bar a manta da ni da a ce ga ɗa yau wannan ɗa bai da uba, kai ne asara. Ita a gun Maryam kenan. Sau tana tunanin yanzu in ta haifi ɗan nan Aka ce waye miki ciki, wa za ta ce? Babu. Maryam sai ta daji tana kuka, tana dukan hannunta ƙasa. Da ta gangara ƙasa Maryam alaihi salam, me ya faru a kanta Maryam? Sai Jibril ya biyo ta dajin, sai ya ce ya Maryamu, ga wani kutunturan dabino can, Allah ya ce wa huzi ilaiki, haka Qur'ani ce, dan jijjiga shi. Ta je ta dafa sai sama da hannunta, sai ya zama dabino, yayi ƴaƴa ɓula ɓula, yawo ƙasa ƙasa. Jibril ya je kusa da dabino ya ce ya Maryamu, Allah ya ce fakuli wa sharabi wa qari ainan. Allah ya ce wannan dabinon ki ɗauka ki ci ki sha, idan ki zai sanyi, duk wani tsoro zai rabu da ki. A'a, Maryam ta ɗauki wannan dabino guda ɗaya sai ta gutsura, rabinsa dabino, rabinsa ruwa, rabinsa madara, rabinsa zuma. Tana gama ci sai cikinta ijuya fa, sai ta ji a biyo ƙasa ina so zai sauka. Can sai ta ji fanadaha min tahtiha Allah ta zani qad ja'ala rabbuki tahtaki. Haka Qur'ani ya ce. Shi yasa aka ce za ka yi tafsiri sai ka samo asbabun nuzul, dalilin sauka kowace aya. To an ce fanada min, an kiranta ta ƙasa, to waye kiran, Allah ne ko Isa? In an tambaye ka wa zaka ce? Ka san dai Qur'ani ne. Fanadaha min tahtiha, muka yi kiranta ta ƙasanta, to waye kiran? Allah ne